Assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Kamar dai yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo, a cikin bidiyon mu na yau zan nuna ma yadda za ka yi amfani da wayarka ta Android a maimakon tsayawa ɓata lokaci jiran microphone. Ƙila kana wajen taro ne microphone ta baka matsala, ko wajen meeting, ko duk wani wuri da ake buƙatar microphone. To a yau zan nuna ma yadda za ka yi amfani da wayarka ta Android kai tsaye maimakon tsayawa ɓata lokaci jiran wata microphone. Na san wani zai ce, "Hikima and Fasaha TV, to ya haka zai faru?" Kawai wannan abu ne mai matuƙar sauƙi kamar yadda ka san shan ruwa. Kawai ka biyo ni a cikin wannan bidiyo domin yadda zan nuna ma abin yadda yake.
Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye.
Da farko dai zaka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store, sai ka yi searching na wannan application, gashi nan kamar haka, a application mai suna All Tools. Kana shiga ka yi searching ɗin shi, sai ka yi downloading ɗin shi. Kawai sai ka danna application ɗin. Kana danna shi zai buɗe ma fuska kamar haka. To idan farkon buɗewar ka ne, zai nuna wani farin rubutu, sai ka danna shi ya buɗe. A can baya na riga na yi bidiyo akan wannan application, na muku bayanin shi. Idan ka duba, gashi nan application ne daban-daban ga su nan a cikin wannan application na All Tools, kuma ba shi da nauyi, bakin shi 6 MB kawai. Sai ka zo idan ka duba nan za ka ga inda aka saka mic, gashi nan. Kana dannawa akan mic, kai tsaye za ka ga ya buɗe ma wannan. Sai ka danna allow. Kana danna allow, kai tsaye zai buɗe haka. To idan ya buɗe haka, abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka danna nan. Idan ka danna shi ya buɗe kamar haka, kawai abin da za ka yi shine sai ka yi connecting da speaker da kake son ka yi magana, ko MP3 ne ko ma meye. Kawai idan ka yi connecting, kai ka danna kai connecting, sai ka je ka yi ta abin ganka. Kawai idan ma speaker ba su amfani da ƙila Bluetooth, za ka yi amfani da wannan cable ɗin da ake yin connecting ɗin waya da kuma amp, sai ka haɗa su. Kana haɗa su, kawai za ka yi maganar ka kuma za ka ji tana yi. Ko yanzu za ka iya gwadawa da wayarka. Bayan ka kunna, sai ka zo daidai mouthpiece ɗinka, sai ka yi magana. Za ka ji cewa me? Za ka ji cewa wannan abin gan speaker wayarka tana karɓawa. Na gwada wannan da MP3 kuma na ga yana yi lafiya lau. Kai ma za ka iya gwada shi domin ka tabbatar. Kuma za ka yi amfani da wannan a background. Kawai sai ka danna nan. Kana danna nan, shikenan, ka fito, za ka je ka yi ta abubuwan ka, kuma yana nan yana aiki lafiya lau.